Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Tsohon shugaban Amurka George W. Bush ya miƙa ta'aziyyarsa game da mutuwar mataimakinsa Dick Cheney, inda ya ce marigayin na ɗaya daga cikin ma'aikatan gwamnati da suka yi fice a zamaninsa. Ana dai kallon Mr. Cheney, wanda ya rasu yana da shekara 84, a matsayin wanda ke kan gaba wajen kitsa abin da aka kira yaƙi da ta'addanci, wanda ya haɗa da rikicin Afghanistan da na Iraki.
In his later years, he became a fierce critic of Donald Trump.
Wakilin BBC ya ce a baya-bayan nan a ƙarshen rayuwarsa ya kasance babban mai sukar shugaba Trump, akan haka ne ma ya zaɓi 'yar Democrat Kamala Harris a zaɓen da aka yi a bara. Zuwa yanzu shugaba Trump ɗin bai ce komai ba game da mutuwar. Shugaban Brazil Luiz Inacio da Silva ya ce gwamnatinsa za ta matsa lamba a gudanar da bincike kan mummunan samaman da 'yan sanda suka kai gundumomi biyu da ke Rio de Janeiro a makon da ya gabata. Mutane fiye da 120 aka kashe a samaman da aka kai kan wani gungun masu safarar muggan ƙwayoyi mai suna Red Command. Jami'ai a birnin sun bayyana samaman a matsayin wanda aka yi nasara, inda suka ce cikin waɗanda abin ya ritsa da su har da jami'an 'yan sanda huɗu.
Addressing reporters, Lula said a judge had ordered arrests.
Wakilin BBC ya ce a yayin da shugaba Lula ke magana da 'yan jarida, ya ce alkali ya bayar da umarnin kame ne ba kisan ɗimbin mutane ba, kuma ya bayyana samaman a matsayin wanda ya yi muni. Wata hukuma ta Tarayyar Turai da ke yaƙi da aikata laifuka ta ce ta kama mutum tara a wani aiki da ta yi na ƙasa da ƙasa domin farautar masu damfarar kuɗin kirifto. Ana zargin mutanen da yaudarar masu zuba hannun jari a kuɗin kirifto na kuɗi kusan dala miliyan 700, tare kuma da bin hanyoyin halasta kuɗaɗen. Masu shigar da ƙara a Faransa sun ce an yi kamen ne a Cyprus da Sifaniya da kuma Jamus. Gungun masu yaudarar na jan hankalin masu zuba jari ne ta hanyar amfani da shafukan intanet na ƙarya da labaran ƙarya, tare da yi musu alkawarin samun riba mai kauri. Suna kuma yin talla a social media da kuma wallafa bayanai na ƙarya daga sanannun mutane. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Mamakon ruwan sama haɗe da iska mai ƙarfi ya sanadiyar mutuwar mutum 40 tare da raba dubban ɗaruruwa da gidajensu a tsakiyar Philippines. Ruwan mai haɗe da iska mai suna Kalmaegi ya ratsa ta cikin ƙasar ɗauke da iska da ke gudun kilomita 130 duk sa'a, wanda ya janyo ambaliya.
A resident in Cebu City said the levels rose so quickly.
Wakilin BBC ya ce wata mazauniyar birnin Cebu ta ce ruwan ya ciko cikin ƙanƙanin lokaci, wanda ya sa bata da wani zaɓi sai na hawa saman rufin gidanta. A tsibirin Mindanao kuwa, wani jirgi mai saukar ungulu na soji ɗauke da kayan agaji ya yi hatsari wanda ya kai ga mutuwar mutum shida. Ministan tsaron Sudan ya ce sojojinsu za su ci gaba da gwabza fada da mayaƙan RSF duk da birnin El Fashir da ke arewacin Darfur ya fada hannun mayaƙan. Bayan wani taro da majalisar tsaron ƙasar ta gudanar a yau, Hassan Kabrun ya ce sun yi nazari kan kudirin da Amurka ta gabatar na tsagaita wuta, amma bai faɗi martaninsu game da kudirin ba. Ya kuma miƙa godiyarsa ga gwamnatin Amurka kan ƙoƙarinta na samar da zaman lafiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Ta yamma wato ECOWAS da Tarayyar Turai da kuma China sun mai da martani kan barazanar shugaban Amurka Donald Trump na kaiwa Najeriya hari sakamakon kisan Kristocin da ya yi zargin ana yi. ECOWAS da EU da kuma China sun buƙaci martaba 'yancin Najeriya a matsayin ƙasa mai 'yancin cin gashin kanta, da kuma baya tare da bayyana matsalar tsaron da ake fama da ita a ƙasar a matsayin wadda ta shafi kowane addini, ba wai Kiristoci kaɗai ba. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
A cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Talata, ECOWAS ta ce irin wannan ikirari na shugaba Trump na iya rura wutar matsalar tsaron da ake fama da ita a Najeriya da kuma kawo cikas ga haɗin kai da zamantakewar 'yan ƙasar. ECOWAS ta jaddada cewa hare-haren da ake kaiwa a Najeriya sun shafi kowane addini, ba wai Kiristoci kaɗai kamar yadda shugaban na Amurka yake ikirari ba. Ita Ma ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta yi tsokaci game da cece kucen, tana mai cewa tana nuna alhini ga dukkan waɗanda hare-haren da ake kaiwa suka shafa. Mai magana da yawun sashen harkokin wajen ƙungiyar, Annur El Nuni, ya ce matsaloli da dama ne ke haifar da matsalar tsaro a Najeriya, kuma batun addini ɗaya ne kawai daga cikinsu. Ya jaddada jajircewar Tarayyar Turai wajen wanzar da zaman lafiya da haɗin kan 'yan Najeriya. A nata ɓangaren, ƙasar China ta soki abin da ta kira yunkurin shugaba Donald Trump na Amurka na yin katsalandan kan harkokin cikin gida da suka shafi Najeriya, inda ta bayyana goyon bayanta ga mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cewar China, Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta da bai kamata a ce Amurka ta yi mata irin wannan barazana ta kai hari kai tsaye ba tare da wata girmamawa ba, wani abin da ke zaman keta 'yancinta na ƙasa mai cin gashin kanta. Gwamnatin China ta sake nana ta goyon bayanta ga gwamnatin shugaba Bola Tinubu, tana mai yaba mata kan ƙoƙarin da ta ce tana yi wajen jagorantar ƙasar bisa tafarkin ci gaban da ya dace da yanayin jama'ar ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, Mao Ning, ta bayyana hakan a wani taron manema labarai a ranar Talata a Beijing. Ta ce a matsayinta na abokiyar hulɗar diplomasiya ta Najeriya, China tana adawa da duk wani yunkuri da ƙasashen waje ke yi na amfani da addini ko haƙƙin ɗan adam a matsayin hujjar tsoma baki cikin harkokin cikin gida na wata ƙasa ko sanya mata takunkumi ko barazanar soja. Kwanan nan ne shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa Najeriya barazanar ɗaukar matakin soja saboda zargin da ake yi na yi wa Kiristoci kisan kiyashi a ƙasar. Shugaban na Amurka ya yi barazanar tura sojoji Najeriya idan har ba a kawo ƙarshen abin da ya kira kisan ƙare dangin da ake yi wa Kiristoci a ƙasar ba.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto. To har ila yau da muna Najeriya, inda wata babbar kotu a jihar Oyo ta amincewa babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta gudanar da babban taron ta na ƙasa da aka tsara yi a ranar 15 da kuma 16 ga watan da muke ciki a birnin Ibadan. Kotun ta kuma umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC da ta tura jami'anta domin sa ido akan yadda babban taron zai gudana. Ga Ahmad Kabo Idris da rahoto.
A hukuncin da kotun ta yanke ƙarƙashin jagorancin mai shari'a AL Akintola, ta umarci mambobi da wakilan jam'iyyar da su guji duk wani yunkuri na daƙile ko karya jadawalin da aka riga aka fitar dangane da babban taron da aka tsara gudanarwa daga ranar 15 zuwa 16 ga watan Nuwamba mai zuwa. Haka kuma kotun ta umarci hukumar zaɓen ƙasar INEC da ta tura jami'anta wajen babban taron PDP domin sa ido don tabbatar da cewa an bi doka da ƙa'idojin gudanar da zaɓe. Bugu da ƙari, kotun ta kuma ba da umarni ga gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri, wanda shine shugaban kwamitin shirya babban taron, da ya ci gaba da dukkanin shirye-shiryen da ya shafi gudanar da taron. Hukuncin ya biyo bayan wata ƙara da wani ɗan jam'iyyar mai suna Folahan Adelabi ya shigar gaban kotun, yana buƙatar da ta ba da damar gudanar da taron a lokacin da aka tsara. Bangaren ambasada Iliya Damagun, shugaban jam'iyyar, sun bayyana hukuncin a matsayin wata babban nasara ga jam'iyyar, domin yanzu kwamitin shirya babban taron na da damar kammala shirye-shiryen karɓar sama da wakilai 3,000 da ake sa ran halattarsa daga jihohi daban-daban. Hukuncin kotun ta Oyo na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan hukuncin wata babbar kotun tarayya da ke Abuja na haramta gudanar da taron a lokacin da aka tsara. Bangaren da ke samun goyon bayan ministan babban birnin ƙasar Abuja Nyesom Wike ne ya shigar da ƙarar ganin an hana gudanar da zaɓen da suke ganin ba a bi ka'ida ba, wata buƙata da kotun ta amince da ita kafin wannan sabon hukuncin da a yanzu ya ci karo da hukuncin da kotun ta Abuja ta yanke. Yanzu dai a iya cewa rikicin cikin gida da jam'iyyar ta PDP ke fama da shi na ƙara dagulewa, domin ko a jiya Litinin an ga yadda ɓangaren da ke samun goyon bayan ministan na Abuja suka karɓa iko da shelikwatar jam'iyyar da ke Wadata Plaza a Abuja, babban birnin Najeriya. Abin jira a gani yanzu shine matakin da ɓangaren da hukuncin bai yi wa daɗi ba za su ɗauka. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewar Majalisar Dattawan Najeriya wajen ciyo wani sabon bashin cikin gida na naira triliyan 1 da ɗoriya don cike giɓin kasafin kuɗin bana. Shugaban Majalisar Dattawan ƙasar Godswill Akpabio ne ya karanto wasiƙar ɗazu da rana yayin zaman majalisar. Abdulaziz Abdulaziz na ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaba Tinubu, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani.
To, kamar yadda shi shugaban majalisar dattawa, Sanata Akpabio, ya karanta a majalisa din a ɗazu da rana, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rubuta takarda domin neman sahalewar majalisa domin a bashi damar ciyo rance na kuɗi a tiriliyan 1.15 waɗanda yake daga cikin gida, wato bashi na cikin gida, domin wato yin ko kuma cike gurbin da aka zamu a kasafin kuɗi na shekara ta 2025.
To kamar ko makon da ya gabata shugaba Tinubu ya mika irin wannan buƙata ta ciyo bashi ƙari akan basussukan da aka siyo a baya. Baka ganin kamar wannan zai ƙara tada hankalin 'yan Najeriya?
Ato wannan ba abin tada hankali ba ne ba, domin shi kasafin kuɗi kullum abin da ya kamata a fahimta shine kasafin kuɗi na ɗauke ne da abubuwan da gwamnati take son ta yi da suka danganci al'amuran yau da kullum, misali biyan albashi, sayan motoci, biyan ma'aikata da sauransu, da kuma ayyuka na musamman ko kuma mu ce manyan ayyuka, waɗanda kuma idan an yi wannan kasafi ana kuma lissafin cewa ta ya za a samu kuɗin, wanda a nan za a lissafa cewa ok, to ga hanyoyin da gwamnati za ta samu kuɗi, sannan ga kuma abin da ya wuce ƙarfin aljihun gwamnati, don haka sai an ciyo bashinsa. So bashi yawanci da ake ci domin a sakawa a kasafin kuɗi ba wai abu ba ne da yake zuwa sama taka, abu ne wanda yana cikin tsarin da gwamnati ta riga ta tsara, watakila ma tun shekara 2 ko 3, ko kuma a cikin wannan kasafin kuɗi na wannan shekara wanda ake sa ran da shi ne za a samu kuɗin da za a aiwatar da shi wannan kasafin kuɗi.
To akwai waɗanda ke korafin cewa ana ta ciyo bashin nan amma kuma har yanzu ba wani abu da za a iya nunawa a ƙasa.
Eh, to gaskiya ina ganin aka ce ba abin da za a iya nuna a ƙasa kamar ba a adalci ba, domin kusan yanzu a Najeriya.